Masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja.
To madalla masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Kuma kada a sha'afa, wannan shiri ne da ke gayyato muku fitattun mutane daban-daban domin tattaunawa akan wato batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban ƙasar mu Najeriya. To kamar kullum tare da ni Umar Muhammad Gombe za mu shiga cikin shirin na wannan mako, ko in ce na wannan rana, domin kawo muku irin tsarabar da muke ɗauke da ita. To a daidai wannan lokaci, kafin gabatarwar bako a wannan shiri a wannan rana, za mu duba batun nan ne da majalisar dattawa ke yunkuri domin ganin cewa ta yi wata doka wanda ko za ta yi wa dokar zaɓe gyaran fuska domin haramta ko dakatar da takarar wato 'yan addini masu addini ɗaya a wato wajen neman kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. Kamar misalin wato tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa na musulmi da musulmi, ko kuma tikitin tsayawa takara na Kirista da Kirista. To wannan dambarwa dai ta fara ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata a zauren majalisar dattawa, inda wato wani sanata ya gabatar da ƙuduri a zauren majalisar, inda yake ƙorafi ko kuma yake bayyana cewa ya kamata wato majalisa ta yi wa tufkar hanci domin ganin ta shawo kan wannan matsala kafin ya wato tsananta nan gaba. A lokacin da yake bayyana wa wato manema labarai bahasi ko yake musu ƙarin haske akan wannan ƙuduri da ya gabatar a zauren majalisar. Shi sanatan da ya kawo wannan ƙuduri, wato Sanato Smart Adeyemi na jam'iyya wato mai mulki ta APC, wanda ke wakiltar Kogi ta Yamma a zauren majalisar dattawa, wanda shine ya miƙa wannan wato ƙuduri, yana mai cewa wannan turka-turka da ake fuskanta tun bayan da jam'iyyarsa ta APC ta tsayar da wato 'yan takara musulmi da musulmi, ko kuma tun bayan da ɗan takarar jam'iyyarsu na PD na APC ya ɗauki wato abokin takara wato musulmi daga Arewa maso gabashin Najeriya, wato wanda ya ce a tunaninsa wato abu ne da ya tada hazo a ƙasar, kuma wanda yake ganin cewa ya kamata a yi wa wannan tufka hanci, inda yake maganar cewa akwai yiwuwar a duba sashe na 84 na wato dokar zaɓe da aka yi a wannan shekara ta 2022, wanda kuma ya ma daɗe da zama doka a ƙasar. Ya ƙara da cewa a wannan sashe na 84 na wato kundin wato manyan ayyuka, ya ce ya kamata a yi gyaran fuska a kan wajen shigar da wannan batu na cewa babu wata jam'iyyar siyasa a Najeriya da ya kamata a wato ta zaɓi ko ta zaƙulo wani ɗan takara wanda zai kasance wato daga addini ɗaya tsakanin shugaban ƙasa da kuma mataimakin shugaban ƙasa. Amma duka wannan ƙuduri yana cewa ba a wannan zaɓe ne da ke tafe na 2023 yake so a yi wannan gyaran fuska ba, a sai bayan wato zaɓukan 2023 da ke tafe. To abin da yake cewa, a lokacin da aka aiwatar da wannan doka, to za ta yayyafa ruwa game da irin tirniki ko wato ƙurar da ke tashi a farfajiyar siyasa, musamman tun bayan da Bola Ahmad Tinubu ya ayyana wato tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima a matsayin wato mai dafa masa a cikin wannan takara ta wato na zaɓen da ke tafe na 2023, wanda kuma tuni ya ce wannan al'amari ne da ya kawo matsaloli, inda har ya haddasa ƙungiyoyin addinai kamar irin ƙungiyar Kiristoci ta CAN ta fito ta nuna rashin jin daɗinta da wato sauran batutuwa daban-daban, da kuma ƙungiyoyi da suka fito suka nuna rashin dacewar hakan. To a dalilin wannan ƙuduri na majalisa muka gayyato wato ƙwararre wanda yake mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma wanda yake masanin harkokin siyasar Najeriya, ya shigo cikin wato wannan zaure domin taya mu duba wannan batu. Shin ya dace a yi irin wannan ƙuduri ko bai dace ba? Sannan kuma idan ya dace, me yasa ba za a aiwatar da wannan ƙuduri kafin zaɓukan 2023 ba da ke tafe? Idan kuma aka tsallake wannan zaɓe har kuma aka samu akasi, ko mu ce shi wannan ɗan takarar jam'iyyar APC ya samu nasara, to anya ko ba zai tada zaune tsaye ba a lokacin da ake ƙoƙarin kuma a sake yi wa dokar gyaran fuska? Anya kuwa wanda ya ɗare kan wannan kujera zai iya ba da dama a yi wannan doka gyaran fuska akan idanunsa? To waɗannan dai tambayoyi ne da dama waɗanda yawa-yawan 'yan Najeriya ke wato miƙa shi zuwa ga masana domin ganin cewa shin ya ma dace a yi haka. Idan kuma aka yi haka a tarayyar Najeriya, to sauran jihohi 36 na Najeriya kuma ya za a yi da su? Kamar akwai jihohi da dama waɗanda ake samun musulmi da musulmi suna wato gwamna da mataimakin gwamna, kamar yadda kuma ake samun Kirista da Kirista suna wato zama gwamna da mataimakinsa a jihohi daban-daban na Najeriya. To wannan doka dai za mu bi ta wato a diddiginta domin mu ga inda za ta kai 'yan Najeriya. Shin za ta kai su tudun mun tsira? Za ta iya kawo ƙarshen ƙabilanci da addinanci a Najeriya? Shin addinanci da ƙabilanci ma na da nasaba da siyasar Najeriya, ko kuwa addini daban siyasa daban kamar yadda waɗansu masana kan ce? To duka dan wato amsoshin don jin amsoshin waɗannan tambayoyi, sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na tattaunawa wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV tare da ni Umar Muhammad Gombe. To kafin mu gabatar da bakon, Bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu tsunduma a cikin wato shirin kai tsaye. Da fatan za ku dakace mu, kada ku je ko'ina.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa ta cikin wato wannan shiri na wato tattaunawa, wanda kuma a yanzu mun tafi wato dan shaƙatawa kafin isowar bakon namu, wanda kuma har yanzu muna bisa wato dakon shigowarsa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Da haka da fatan za a gafarce mu, da fatan za a yi mana ahuwa bisa wannan jinkiri da aka samu. Wanda kuma kada ku a sha'afa, kafin tafiya wannan hutu na takaitaccen lokaci wanda muka shakata da waɗannan waƙoƙi, mun bayyana wato ko shimfiɗa akan abin da maudu'in da za mu tattauna a yau. Maudu'in kuma shine domin tattaunawa tare da yin duba akan ƙudurin da majalisar dokoki ta wato dattawa take yunkurin yi ko kuma take ƙoƙarin yin gyaran fuska tun bayan da wato Sanata Smart Adeyemi ya gabatar da ƙuduri a gabanta, yana mai buƙatar majalisar da ta duba yiwuwan gyaran fuska ga sashe na 84 na dokokin zaɓe da aka aiwatar a wannan shekara ta 2022 domin wato gyara wannan tsari da zai hana wato shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa a cikin addini ɗaya tsayawa takara a shugabancin Najeriya. Wanda shi a cewarsa ba ya yi haka ne don yi wa ita jam'iyyar tasa ta APC zagon ƙasa ba, a'a, hasali ma ya yi ne domin a samu maslaha da daidaito a wato dimokuraɗiyyar ƙasar nan, wanda a cikin uzurin da ya ba ya ce dimokuraɗiyyar jaririya ce wacce ba za ta iya bambance tsakanin addini da kuma siyasa ba. To a hannu guda kuma akwai martanoni da wato cece kuce da al'umma daban-daban suka riƙa yi a kan wato yin wannan doka, inda wasu ke ganin cewa ya kamata a ƙyale dokar, a wato a ƙyale wannan a matsayi a yadda yake, kamar yadda dokoki ko kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi shiru akan cewa dole sai an bambanta, sai mabambanta addinai za su iya wato shugabancin ƙasa da wato mataimaki, wanda kuma wasu ke ganin cewa ya kamata abin da majalisar take yana kan hanya. To muna dai dakon shigowar bakonmu domin duba wannan batu, wanda kuma na tabbata a ku da ke kallon mu za ku karu ƙwarai da gaske a cikin abin da za a tattauna, musamman tare da dakta kuma wanda ya saba fashin baki kuma masanin harkokin wato siyasar Najeriya, Dakta Suleiman Abdullahi, wanda ba bako ba ne ba a cikin zauren shirye-shiryenmu na wannan kafa ta Kaftan TV. To wanda kuna tare ne da ni Umar Muhammad Gombe ta cikin wannan shiri na mu tattauna. To a daidai wannan lokaci za mu ɗan sake ɗan wato numfasawa mu tafi takaitaccen wato lokaci, wanda kuma idan muka dawo da yadda Allah za mu tashi kai tsaye tare da bakon domin wato tattauna shi wannan maudu'i a wato a taƙaice, tunda lokaci ya fara tafiya.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, a dakace mu, za mu dawo nan ba da jimawa ba.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'ummar mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin kuka.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi a halin yanzu. To, har ila yau dai muna neman ahuwa tare da neman gafarar ku bisa wannan tsawon, wato tsawaita lokaci da aka yi na shigowar bako, amma a daidai wannan lokaci mun samu nasara, muna tare da shi bakonmu wato na yau kai tsaye a cikin wannan zaure domin kuma tattauna akan wannan maudu'i da na gabatar tun kafin shigowar tasa. To, bakon namu, kamar yadda na bayyana, ba bako ba ne ba a cikin zaurukan shirye-shiryenmu da dama a wannan gida, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda yake masanin harkokin tsaro da kuma siyasa a Najeriya. Domin wato duba akan wannan batu muka gayyato shi don baiwa maudu'in haƙƙinsa yadda ya kamata. Dakta, barka da shigowa.
Barkamu da warhaka.
To, masha Allah.
Masha Allah. Zan ba da haƙuri da shigo late.
A ba damuwa, eh, ba damuwa, eh, yau da gobe, yau da gobe sai Allah, insha Allah, eh, yau da gobe sai Allah. To, a ɗan cikin lokacin da ya ɗan rage mana, bari mu duba wannan batu, ko da shimfiɗa za mu yi kafin ka sake samun lokaci ka dawo, domin na tabbata lokutan da suka rage mana ba zai ishi mu mu tattauna wannan matsala ba. To, wannan maudu'i dai shine yunkurin majalisa wajen ganin cewa ta yi gyaran fuska akan dokar zaɓe don hana masu addini guda takarar shugaban ƙasa. Dokar kawai ta ce shugaban ƙasa, bata ambaci gwamnoni ba. Shin tun da farko ma akwai buƙatar yin wannan doka a Najeriya?
Gaskiya buƙata ma bata taso ba gaba ɗaya.
To.
Demokaradiyya muke. Ina ruwan 'yan majalisu da wanda suka samu suka shiga takara, tsawon takara na shugaban kasa a kowane jiha, party? Ina ruwa ciki?
Ba
Ba ruwa ciki. An riga an yi firamare, an tantance su, kowa ya samu an shiga. To, ina ruwansu? Me na zuwa ciki? Abin da aka samu, an riga ma an yi nasara a tunanin da kwakwalwarsu da suke tunanin, an riga an wuce wurin. Ka duba party da ake ciki guda uku yanzu wanda za a iya ce suna da ƙarfin tsaya: APC, PDP da Labour Party. A APC Akwai ma NNPP.
akwai ma NNPP.
Ai aka ji, Alhaji Umar, in ka duba APC ita ce a gaba, ko ita ce mai ci yanzu a ƙwarya yanzu, ko ba haka ba? Akwai Tinubu da Shettima, shine Muslim Muslim ticket, shine musulmi da musulmi, ko ba haka ba? Akwai PDP. PDP shine Atiku da ya Okowa. Kaga musulmi kenan da Krista, ko ba haka ba? Aka zo aka samu Obi. Obi shine Krista Datti musulmi.
ya kuma ɗauki musulmi.
To, me matsala din?
Ga Kwankwaso kuma musulmi, ya ɗauki
musulmi Krista. Tare ko in ba ka san musulmi ka musulmi, ga musulmi da Krista, Atiku Abubakar da Yakowa. In ba ka san su, ga Krista da musulmi. Ka gane ko? Ga Kwankwaso, ga shi kuma da Krista. Me matsala nan?
Ga ma Adebayo Adewale, shi ma Kirista, shi kuma da musulmi.
Da musulmi. To, duk wannan akwai zaɓi gare ka in baka so. Me ya kawo zance cewa sai an yi abin nan? Abin da muke buƙata ba shine yanzu suke yi ba. Abin da ake buƙata, su zo su je su gyara kundin da abin nan gyaran na ƙasa, wanda ya ce in ɓarawo ya yi sata, me ya kamata yi mai? Wanda suke sacin kuɗin gwamnati, me yasa ba su gyara abin da ya kamata a yi musu ba? Mutane, jama'a na ta ihu cewa kuɗin da ake biyan su, su 'yan majalisu, kuɗin ya yawa. Me yasa ba su ce a canja a rage musu kuɗi ba? Me yasa ba su ce yasu da suke strike tuntunin nan a kira me ya kamata a yi su suna abin nan gwaninta a ciki ba? Duk wannan abin da zance suka sa kai abin san kai da san zuciya. Akwai wanda yake shimfiɗa, wanda nake tunani cewa shine makarkashin duk abin da suke yanzu. Ba suna yi don san ƙasa ba ne ko biyayya da ƙasa ko saboda al'umma suke yi shi ba.
To, amma a wani hamzari ba gudu ba, shi wannan dan majalisa, Sanata Smart Adeyemi, wanda shi dan jam'iyyar APC ne, kuma ya yi haka ne ya ce ba dan ya kawo a kafar ungulu ko wata matsala ba, ya ga matsalar ce za ta iya kaiwa ga matsaloli na rikicin addini a nan gaba, shi yasa yake ganin gara a yi wa tukar.
To, in dai haka za a yi, akwai addinai guda uku: akwai musulmi, akwai kirista, akwai masu addinin gargajiya. To, su ma haɗa su mana. Ba sa yanki a Najeriya? Ba mutane ba ne? Suna fitowa a jami'a jami'i su vote mana. In kuma haka ne, a je a gyara har duk state din gabaki ɗaya, duk Najeriya a gyara har state.
Har da state.
Har da state a je a gyara. Yau yadda cewa ya kamata a gyara wannan, Adeyemi Smart bai je National Assembly da ai ba farkon zuwansa kenan ba.
Shi wanda ya aiki har president na NUJ, national abin ƙungiyar yan jaridu baki ɗaya, sai yau ta ya gani. Me yasa bai tun da nan ba? To in gaya maka lokaci, me yasa bai ce a gyara kundin abin nan tsari na siyasar Najeriya yadda ake zaɓen shugaban kasa? In yan North West suka yi, a bawa North East. In North East suka yi, a bawa North Central, North South, South, South East, kowa ya ɗanɗana a ce haka. A gyara mana. A zauren nan mun na faɗa lokacin 'yan Tanzania suke so su gyara kundin demokradiyyarsu, suka bar demokradiyya da aka tsara musu, suka gawo cewa malami ya kawo a Zanzibar lokacin, ya ce all inclusive democracy, kowa, kowanne yare sai da ya samu wanda yake cikin hannu a cikin gwamnati. A ji a gyara shi ya zama haka mana.
To, a wace ƙasa?
A Tanzania.
To.
Eh, na wato a 1956 kenan. A Zanzibar, Tanzania. Malam yayi haka. Me yasa shi yazo bai karatu ba? Ai yayi. Shi bai ga wayannan ba. Eh?
Wato dai
To me yasa America ba su gyara ba? To yanzu nan akwai America, akwai bakin America. Me yasa ba su ce America farin fata ɗauki mataimakin sa bakin fata a gyara kundin tsarin abin nan shari'a na America a yi shi haka ba?
Don a zauna lafiya.
Don a zauna lafiya. Mutane su tashi wurin da ba rigima a kawo a fito da rigima.
Amma babu wata rigima da kake kallo a maganar Muslim Muslim ticket?
Tsaya. Muslim Muslim ticket ba wani rigima a ciki. Shi Tinubu da ya ɗauki Shetima mataimakansa, in ka duba me ake ciki, ba yi can gaba ba, a baya an yi ai.
Eh, an yi.
An yi Abiola da Baba Gana Kingibe, ko ba haka ba? Ba a kansu duk kowane Krista, kowane musulmi aka tsaya aka yi tare, aka zuba musu. Babangida ya sauke lokacin ba abin nan. Me yasa ba tashi an ce ba yadda ba cewa Muslim Muslim ticket ne?
Kuma aka zaɓe su.
Aka zaɓe su, aka zauna lafiya. Ka gane ko? In dai haka abin da za su kawo yanzu, to ni ina ganin kar su haddasa mana da rigima. Wanda ba rigima muna zama mu lafiya. Ka gane ko? In ka duba akwai wayansu jiha a South South, South East, Krista Krista ne suke yi, su suka fi yawa. Musulmi, akwai musulmi a wurin, ba su taba cewa ba su yarda da su ba, aka zauna lafiya.
To, lalle kuwa.
Ka gane ko?
Eh.
A can kasan Yarbawa musulmi na da yawa a wayansu jiha, an yi siyasa abin nan, Krista Krista ne suka zama gauna da deputy gauna, ba taɓa rigima ba, ba wanda ya fito cikin jarida ya rubuta.
Lalle kuwa.
Ba a je masallaci an ce me yasa ba, ba a je masallacin Juma'a limamai sun haɗa kai sun ce me ya faru ba.
Ga jihar Plateau. akan samu Krista da
Ga jihar Plateau, Krista da Krista, an zauna lafiya malam. Saboda haka wannan kar a tasar da rigima, fitina wanda ba fitina. In ba haka ba, in muka duba tarihin Najeriya, mu je na kai ka, Malam Umar, a demokradiyya na, ina ji na biyu ko na uku, lokacin da aka samu NPN, UPN, GNPP, NCNC.
Lokacin Shagari.
Lokacin Shagari. Shagari ya tsaya. In ka duba lokacin wa ya ɗauka mataimakinsa, ya ji ya ɗauki Alex Ekwueme.
Alex
Lokacin wa yake da NPN? Ai NPN gaba ɗaya san fatin arewa ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba? UPN, United People Congress, na Awolowo ne, fatin yan Yarbawa ne. Ina fatin Azikiwe, NPC ko, ina lokacin shine fatin Inyamurai ko haka aka hada. Lokacin ba a yi magana cewa an raba ƙasa ba, cewa NPN na arewa ne, UNP, UPN na Yarbawa ne. Duk kuma ka duba yadda aka taso abin NPC ita ta aka juya ta zama NPN, Action Congress ita ta zama UPN. Ka gane ko? NCNC na wannan lokacin shine Azikiwe ya gyara ya zama nashi. Aka zauna lafiya, aka yi zaɓe, ba wanda ya je kotu, ba wanda ya je rubuta cewa me yasa a gyara wayannan party ɗin, ya nuna cewa na an arewa ne, wayannan na kudu na nan Yarba, babu. Aka zauna lafiya, aka yi demokaradiyyar nan, kowa ji daɗi.
To amma wasu na ganin a lissafin da kai lalle wataƙila mutane ba su yi la'akari da haka ba, cewa ai akwai wasu sauran jam'iyyu da in ma ka guje wa wannan zaka iya tafiya wancan, amma kila baka ganin kamar ita jam'iyyar APC ne ake ganin za ta iya lashe zaɓen, shi yasa wataƙila hankali ya koma kan.
In hankali ya koma lokacin da aka yi firamare, wanda suka yi firamare Kirista bai tsaya ba, Musulmi ba su tsaya ba, ko ba haka ba? Wanda suka je ma Tinubu abin kuriya ba Kirista a ciki?
A sosai akwai.
To wani magana muke yi? Me ka wannan? Duk a raba ƙasa ne kawai. Abin da yake damun mu a ƙasar nan shine wayannan yan kuci yan kuci kuci kuci, rabu rabu rabban nan shi yake damun mu. Inda an bar mu mun samu ci gaba, mu gan cewa in kai ɗaya Najeriya ne, kai ɗan Najeriya ne, kowaye kai, musulmi ne, Ya zama shine president, shine vice president, shine chief justice. In zai mana adalci, ya karɓo haƙƙin da yake kan musulmi ya bawa arne, krista ko arne gaskiya, abin da ya kamata ya cancanta a bashi, ko mai bautan gunki ko dutse, ka bashi haƙƙin shi akan bisa gaskiya, wannan ba zai dame mu ba. Yau in musulmi Obama ba ya hau ba ya shekaru 8 a abin nan a America, wai magana ya yi aiki shi daidai, har yanzu ba wanda ya hukunta shi, ba wanda ya mai kashe shi, ba wanda ya taɓa rubutu bai yi daidai ba. Kuma bakar fata ne, asali asali tukun tukun bakin fata ne, da tunaninsa da komai nasa da bakin fata ne. Me yasa Turawa ba su ce ba su yadda ba? In ka je ka duba Secretary of State lokacin Bill Clinton, Condoleezza Rice, matan nan bakin fata ce. A'a, na America.
Oho, to oho, eh, wannan babban sakataren, Condoleezza Rice.
Ka gane ko? Condoleezza Rice, ka gane, bakin fata ne, ba su ce me yasa ka sa ta ba.
Sosai.
Wai me yake damun mutanen mu? Su je su kara karatu mana. Karatu yana buƙata ne malam ya wanke ka, wanke zuciyarka, wanke tunaninka. Karatu kenan. Har kai da zaka tashi, ni ina gani abin da ya kamata suna zance yanzu nan, yaya me ya kamata a gyara kundin tsarin Najeriya in shugaban kasa ya zo ya fara aiki ba tare da bata lokaci ba? Me ya kamata a gyara kafin wannan zaɓin shugaban kasan ya zo? To suna da wurin ya wata watanni, wata 8 yanzu nan su bar wannan kujerun. Me ya kamata su yi? In ka ce yanzu ba zancen ƙasar nan ya dame su ba, suna zance ne akan bayan 23. Ka gane? To meye tunaninku? Wannan ana cikin rigima, ga rigimar abin rashin tsaro na ƙasa, ga tattalin arziki, ga ASUU strike, ga wannan duk abin nan ga baki ɗaya na kan tebul ɗin shugaban ƙasa. Me suka yi suka taimaka mai a kawo zancen da maware shi mutaka warwarewa? Tunda a siyasa demokradiyya kan abubuwa ne guda biyu: executive, 'yan majalisu, da 'yan abun nan a 'yan executive, ka gane ko, da 'yan Majalisai da wannan 'Yan shari'a guda uku ne.
Zartarwa da majalisa. da sai kuma shari'a.
Me suke yi? Ba abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya sai zancen da babu shine za ka kawo da shi.
To
An riga an wuce nan, Malam Umar, su bari mu je gaba. In aka zo inda mutane suka tashi suka ta rubuce kuce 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 akan bidiya, ana rubutu, ana sponsor advert, aka ce ban mu yadda ba, Kirista suka ce ba su yadda ba, in musulmi kuma suka ce a to ai a je demokaradiyya, ba demokaradiyya ake ba, a je mu je demokaradiyya din. In ma Muslim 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 ne a basu, in Krista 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 a je mana demokradiyya.
Shugabanci kawai ake.
Shugabanci ake nima, waye cancanta, ba abinda mutane suke. To inda suka canja yanzu na cewa dole ya zama Kirista da Musulmi, to ba demokradiyya muke ba, su suke gaya mana abin da za mu yi kenan. Ka bar ni zaɓa mana. In musulmi nake son zaɓa, in Kirista nake so, in ma mai abin nan wanke gumaka nake so in sashi a wurin. Ka za gaya min dole sai an yi musulmi da abin
To amma wata matsala da za ta iya faruwa, tun da dokar an ce sai bayan 2023 ma ake son a kafa ta ko a yi mata wannan kwaskwarima, idan alal misali Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shettima sun samu nasara, shin yaya ake ganin dokar za ta sauke shi Shettima kenan ko kuwa za ta
Ai dokan abin da su suke gani kenan, in bayan ya yi Tinubu ya samu sa'a da yardan Allah ya shiga, ka gane ko, to zai saukar da Shettima kenan ya sa wani. To su sun tallasa mai kenan, ba abin da mutane ke so ba kenan.
Oh, to.
In abin da mutane suke so ne, su bari mana mu wurin zaɓe da PVC ɗinka, ka je in baka son Muslim Muslim, kowane ɗan majalisa dattawa da na dukkan su gaba ɗaya, abin nan House of Assembly na dukkan su gaba ɗaya, na dattawa da abin nan, su je su koma constituency ɗinsu, su je su ga mutane, to kar ku yarda da Muslim Muslim ticket. Wanda ya zo Muslim ko ku yarda da shi, wanda ya zo Kirista Kirista ko ku yarda. To duk wanda ya ɗauki Muslim da Kirista, sai ku je ku sa mai zaɓe. Ku je ku ilmantar da su, ku koma constituency ɗinku, ku je ku ga mutane.
Amma ba yin doka.
Ba yin doka ba. In dai ka san kana da ƙarfi, sai ka zo ka shaƙe mana wuya din kana abin nan majalisar abin nan yan dattawa.
To amma menene illar da dokar ita a dunkule?
Illan dokan shine suna so ne su karya mana demokradiyya sai yanda suka so su yi. Yanzu nan su a ganin su da za a zauna ne a duba waye bayan waye su suke so a bawa Tinubu. Watakila wanda su a wurin suke ga ya dace su bashi, ba shi ya ɗauka ba.
Haka ne.
To ba sai da shi ba, ba sa jin daɗi. To tunda ana ga an tafi ba tsarin da zai iya kawar da shi ko ya saukar da wannan Shettima din, to yanzu su tsara shi zuwa nan shekaru 4 masu zuwa. In suka yi shekaru 4, zai zama dole wajibi ne Tinubu ya ajiye Shettima sai ya ɗau wani. To yanzu muna gaya musu wannan baya cikin tsarin demokaradiyya, baya cikin nunawa cewa su 'yan majalisu ɗin gabaki ɗaya, ka gane ko, sun san abin da ya dace ga ƙasar nan. Kuma wannan yana nuna rauninsu wurin tafiye da al'amarinsu gabaki ɗaya. Wannan kuma yana nuna cewa ba sa nan tare tafiye da 'yan wanda suka sa su a wurin. Kuriyan jama'a suka sa su a wurin. Can daga abin nan, daga abin nan, daga abin nan kankara.
Kamar ya?
Tun daga grassroots.
Oh, daga ƙasa.
Daga ƙasa aka ba na federal aka yi ba, ba political appointment ba ne, a'a, daga ƙasa ne kowa ya je aka yi layi, aka zaɓe su, aka jefa kuri'a, aka sa su a wurin cewa su ne za su jagorance mu akan ra'ayinmu, ba kan ra'ayinsu ba. Shi Samad Adeyemi ya koma abin nan Kaba, Kogi State, ya tambayi 'yan constituency ɗinsa Kogi a West cewa ga abin kuna san abin nan jan faɗa wurin. Ra'ayinsu ne, ba ra'ayin jama'ansu ba.
To ai watakila mafi yawan al'ummarsa Kiristoci ne a
In mafi yawan al'ummarsa Kiristoci ne, tun da yake a wurin ba a musulmi a shi abin nan, wani ya je ya gyara nan shashin sa mana, constituency ɗinsa mana. Su ce yanzu nan akwai musulmi ya zo daga Kabba Bunu, Kaba, Kogi West, wanda yake shi Krista ne, wanda yake House of Assembly Krista ne daga wannan wurin, daga shashin, ka gane ko? Me yasa ba su raba ba, ce shi Krista ne, wanda zai zo a State Assembly din, ya abin House of Assembly din ya zama Muslim, a ba musulmi.
Da dan majalisansa da sanatan duk Kiristoci.
Duk Kiristoci ne gaba ki. Me yasa ya je ya gyara wurin mana? Local government ɗinsu da aka yi zaɓe, me yasa ba sa vice chairman da vice chairman ya zama Kirista da Muslim ba? Duk gyara mutum zai gyara yana farawa daga gidansa, daga ɗakinsa ne. Ya koma Kogi ya je ya gyara constituency ɗinsa Kaba West, ya sa chairman na duk local government guda shida da suke Kaba West ɗin nan, Kogi West, ya sa su kowannen su chairman ya su gyara ya zama Muslim da Christian. Ya koma shi in ya zama senator ya zama Christian, ya zama Christa, wanda yake assembly ɗin, ka gane ko, National Assembly ɗin, reps, sorry, rep ɗin, shi ya zama musulmi.
reps,
To wannan sai ya kawo wannan, in aka zauna lafiya a wurinsa sai ya kawo shi nan tarayya gaba Akwai aiki sai wa kai suna ce abinda mutum ne ya zo yana ganin hancinsa amma bai san da cikin hancinsa yake ba.
Ashe akwai saurari na
Abin da yake kallo kai yake maka bayani, ka san abin da yake ciki, ai sai ka haka wanzami ya ga cikin abin da yake gaya.
To dakta, a cikin mintoci 3 da suka rage mana a halin yanzu.
Na'am.
Shin idan aka samu mai addini ya shigo sabanin al'ummar da ke wajen, kamar misali muƙaddara idan Kirista zai zama shugaban ƙasa a Najeriya ko musulmi zai zama shugaban ƙasa a Najeriya, wani alfanu ne ake masu addinan nan suke ganin cewa zai shafe su ne?
Alhaji Umar, kaga ba abin da zai shafi kowa. Sai dai a zauna lafiya. Mulki yanda muka sani, mutanen da ka gani a doron ƙasa, mu mutane, mu ne Allah ke ba mu zaɓa wa Allah ke so. Ina da PVC idan kana da naka, ka gane ko? Ni yau in na ce o Peter Obi zan bawa, ka ce za ka ba Kwankwaso, ba wanda zai hana ka. Ka bane ko? Su bar mu in na ce Tinubu zan bawa kuma Tinubu zan tsaya ba, ba za ka iya canja. Ka bari mutane su je su yi ra'ayinsu, kai ka gani mana. In ma canji kake buƙata a ga canji, me ya kamata? Kiristoci sun ta sun gaya maka me yasa aka yi Muslim Muslim ticket ne? In musulmi, in Kiristoci sun taru gaba ɗaya, kungiyan CAN ta tashi, sun je National Assembly sun samu shugaban majalisai dattawa cewa ba su yarda ba ne? Sun samu shi shugaban kasa cewa ba su yarda akan abin da aka yi ba ne? Sai rubuta mu Chief Justice ba su yarda.
Ta ba su da hurumi ma na yin haka.
To ka gani ko ya zauna lafiya, me yasa sai shi kadai da shi kadai ke gari? Cuta ne, malam Umar. Abin da ake ciki, ka gane ko, abin da za mu duba mutumin nan ni gaskiya in ma yana APC aka ce da ɗan gida ake cin gida. In za ka yi gobara, shi da yake cikin gida ya san abin da za a ƙona duk wurin. To shi yanzu ni a wurina, to mutumin nan makin APC ne, ba ɗan gatan APC ba ne.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya. Kuma gaskiya akan abin da maganar nan da yayi, zan iya cewa yana da wani makarkashiya wanda ba tare da Tinubu yake ba a jami'a.
To dakta, kamar yadda muka faɗa, wannan lokaci ba zai ishe mu da za mu tattauna a kan wannan maudu'i ba yadda ya kamata, sai dai mu ajiye wannan a matsayin shimfiɗa. Watakila nan gaba idan Allah ya sake baka lokaci mu zo mu sake tattaunawa akan wannan matsala.
To Alhaji Umar, yadda ka faɗa, na gode insha, amma in muka sake dawowa akwai abubuwa da yawa wanda za mu duba tun da yanzu a shiga cikin zancen campaign. Za mu duba zancen campaign, abinda mutane ke jin tsoro, abinda ba sa so a yi, abinda kowa ya hanga kowane party. Za mu maku kace kace, kowa zai ji kuma ya bi mu kuma ya ga yadda muka shimfiɗa ɗin haka zai kasance.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, dakta. To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farko har kawo yanzu, kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da Dr. Suleiman Abdullahi, wato masanin harkokin siyasa a Najeriya, wanda kuma muka tattauna akan wannan maudu'i na yunkurin da majalisar dattawa ke yi wajen ganin cewa ta haramta takarar masu addini ɗaya a zaɓen shugaban ƙasa. Amma dai da fatan an ilmantu, an faɗakartu, kuma an ɗauki darussa a cikin wato wannan tattaunawa da muka yi da dakta a halin yanzu. To a madadin shi dakta ɗin da kuma dukkan ma'aikatan da suka tallafa har wannan shiri ya zo kamar yadda kuka gan shi, musamman Mr. Suleiman da kuma Mr. Idris da ya sada mu da ku, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa.